Kullum kai baka da aiki sai sukar al'umma, kullum baka da aiki sai faɗar abin da zaka ce wa 'yan Kwankwasiyya marasa tarbiyya, kullum sai abin da zaka ruguje tsarin Kwankwasiyya shine tsarin ka. Mu dai abin da muka sani ba ɗan Kano bane, zo ne daga wani guri ya zo. Kuma duk wanda yake cikakken ɗan Kano ba zai so jihar Kano ta faɗa hannun mutanen da ba na gari ba. Kowane ɗan Kano ya san wane ne Gawuna. Duk ɗan Kano, kai ɗan Kano ba za ka zo yanzu ka ce za ka ci shi da addini ba, saboda 'yan Kano mutane suka taso a cikin karatun addini.
Na da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Sunana Honorable Sisa Sani Mainagge, a haifaffen garin jihar Kano, ƙaramar hukumar Gwale.
Me ke tafe da kai?
Abin da yake tafe da ni bai fi abu ɗaya zuwa biyu ba. Abu na farko shine akwai ɗaya daga cikin malaman da muka dinga fama da su lokacin da muna harkar takara ta neman gwamna a jihar Kano, har zuwa lokacin da muka yi takara muka fito aka zaɓi mu, har Allah ya ba mu nasara muka karɓi jihar Kano.
In ka ce malaman da kuke fama da su, shi ma takarar ya fito ko kuma firamare kuka yi da shi?
A'a, akwai, ka san akwai irin malaman da su ba 'yan siyasa ba ne amma kuma suke shiga shirgin 'yan siyasa. Wanda kuma in mutum malami ne shi wanda muka sani cikakken malami, akwai abubuwan da ya kamata ya dinga yi, akwai abubuwan da bai kamata ya dinga yi ba. Tunda shi mutum ne wanda ya kamata a ce yana faɗa mutane abin da Allah ya ce, abin da Annabi ya ce, ba ya dinga shiga abubuwa wanda suke harkar siyasa na rigingimun al'umma ba.
Ina da ina ya muku katsalandan?
Idan ka duba za ka ga a 'yan kwanakin nan da suka ɗan wuce zuwa sati ɗaya da ya wuce baya, akwai zanga-zanga da mutanen jihar Kano suka dinga fitowa suna yi akan nuna rashin jin daɗinsu na yadda ake ƙoƙarin a canza musu wato ainihin mutumin da suka zaɓa a matsayin gwamnan jihar Kano. An samu faktoci da dama kuma da ɓangarori da dama wanda suka fito suka dinga nuna shawarwarinsu da kuma irin alhininsu akan abubuwan da suka faru. Idan ka duba za ka ga samari da ƙungiyoyi sun fito sun dinga zanga-zanga a jihar Kano da nuna wa gwamnati cewa a fa ba wa al'ummar jihar Kano wanda suka zaɓa. Kar a zo a ce za a cusa al'ummar jihar Kano wanda ba su zaɓa ba. So akwai mata da suka fito, matan Kwankwasiyya da suka fito suka zaga suka je ofisoshi na hukuma suka nuna zanga-zangar su cewa suna roƙon a tabbatar musu da abin da suka zaɓa. To mun je na magana cewa wai matan jihar Kano sun fito suna yin zanga-zanga, matan 'yan Kwankwasiyya marasa ɗa'a da abubuwa da sauransu. Allah ya saka su irin su Ibn Arabi da alkhairi. Kullum abin da suke faɗa shine suna nuna wa mutane da mata cewa su jajirce akan abubuwa wanda yake na alkhairi da abubuwa wanda zai kawo musu ci gaba da kuma wanda zai taimaki addininsu da kuma wanda zai kawo musu zaman lafiya a cikin al'ummarsu.
Baka ganin la'alla tsarin fitowar ya soka ba wai shi ainihin abin da suka fito da shi ɗin ba?
Ba tsarin fitowar ya soka ba, ai mutum ne wanda yake da wani abu a cikin zuciyarsa. Duk abubuwan da mai girma gwamna yake a garin nan baka taɓa ji ya fito ya yabi abu guda ɗaya ba. A garin nan mai girma gwamna jiya jiyan nan ba zan manta ba ko shekaran jiya ne mai girma gwamna ya biya sama da mutum 6,000 kuɗin fansho ɗinsu. Bai fito ya yaba mai girma gwamna ba. A garin nan mai girma jagoran ɗariƙar Kwankwasiyya Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya ɗebi almajirai sama da mutum 2,000 za a ba su karatu, wasu za a kai su ƙasashen Misira su je su ƙara karatu. Bai fito ya yaba ba.
Dama kuna yi ne don ya yaba ko yaya?
Ba muna yi ne don ya yaba ba.
To me yasa ku dama idan bai yaba ba?
Idan ba za ka ji, idan har za ka fito ka soki wani abu da aka yi, to ya kamata ka yabi wani abu da aka yi. Idan ya zama aka ce kai kullum suka kake yi ba yabo kake yi ba, to wannan zai nuna kana da fakta wadda kake so ka gabatar. Idan kuma
Kun ce malami ne kuma da Allah yana da ɗalibai da yake karantarwa.
Ba za ka ji yawancin ba ka ji yawancin ɗaliban nasa ma, ai yawancin ɗaliban nasa ba jin daɗin abin da yake suke yi ba.
Idan ka ce yana suka
Da yawansu ba sa jin daɗin abin da yake. Idan kuma kwangila ka amso ta rusa Kwankwasiyya, to muna so mu gaya maka wani abu da baka sani ba shine wallahi matasa da suke tasowa yanzu wanda za su taso da tsarin Kwankwasiyya a zuciyarsu wallahi sun fi na yanzu. Saboda tsarin Kwankwasiyya tsari ne na tallafa wa matasa da gina rayuwar matasa. Me kake so a yi? Tituna duk inda ka fita a garin nan wuta ce ko ina. Yaushe rabon da ka ji an tare mutum an ƙwace masa waya a garin nan? Baka fito ka yabi wannan abun ba. Kullum kai baka da aiki sai sukar al'umma, kullum baka da aiki sai faɗar abin da zaka ce wa 'yan Kwankwasiyya marasa tarbiyya, kullum sai abin da zaka ruguje tsarin Kwankwasiyya shine tsarin ka.
Ba ka gani a baya an ta kiraye-kiraye na cewar malamai su ma ya kamata su fara fitowa wannan fage a dama da su.
Kuma kullum kana kiran kanka malami.
Shin ba ka gani ko ƙila kira yake wasu wurare da kuke abin da bai dace ba a gyara ko kuma a sauya tsarin yadda kuke tafiyar da gwamnatin ku?
Ai a maganganunsa zai tabbatar maka da cewa shi ba wai wani abu ya gano yake so a gyara ba. Shi ƙiyayya Kwankwasiyar yake. Shi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwason ne baya so. Shi Kwankwasiyar ce baya so. Yana da wani abu a zuciyarsa, wani abu ba mu san kuma me a zuciyarsa ba.
Me yasa baya son Kwankwasiyyar? Me yasa bai son Kwankwasiyyar?
Allahu a'lamu. Mu dai abin da muka sani ba ɗan Kano ba ne. Zo ne daga wani guri ya zo. Kuma duk wanda yake cikakken ɗan Kano ba zai so jihar Kano ta faɗa hannun mutanen da ba na gari ba. A garin nan na jihar Kano sai da ma'aikata suka dinga kaiwa wata ya ƙare har su shiga wani watan ba a yi masa albashi ba.
Da yawa daga cikin malamai a jihar Kano na ganin da a ce ƙila kun bari Gawunan nan ya zo za a samu ci gaba sama da wannan, la'akari da irin siffarsa da yake da su na malamai da ma yanayin kalamansa da kuma tsarinsa. Shin me yasa ba za ku bari Gawunan nan ya zo domin a samu ci gaba a jihar Kano kamar yadda kuka fara ba?
Lokacin da ya ce mana lokacin gama za ka iya kama abu guda ɗaya wanda za ka ce gashi wanda yake fita ga mu. Lokacin da yana deputy governor za ka kamo abu guda ɗaya wanda za ka ce gashi abu guda sahihin abu guda ɗaya wanda za ka ce ga wannan shi lokacin da deputy governor.
Ai bai yi gwamna ba kuma.
Yana lokacin da yana deputy governor nake tambayar ka.
Ai ba gwamna ya ba a lokacin.
Za ka iya deputy governor ai daga gwamna sai shi ai lamba biyu ne na jiha.
Ba shi ke da madafun iko ba a lokacin.
Lamba biyu ne na jiha. Lamba biyu ne. Kuma shekara 8 da suka yi banda datsewa mutane albashi me suka yi? Shekara 8 da suka yi asibiti in ka je allura sai ka siya.
Amma cewa abubuwan da suka yi ba daidai ba a gwamnatinsu da ma wacce tsohuwar gwamnatin ku da mata Dr. Malam Ibrahim Shekarau duka zai gyara sannan ya ɗora sabon nasa fagen na tafikar da jihar Kano yadda ya kamata.
Ba mu gani ba tunda ba shi da blueprint ma da za mu ce gashi na tsarin a harkar jihar Kano. Mutumin nan ne fa aka je aka hira da shi, kana gallo BBC suka je suka hira da shi a UK, yake cewa shi bai ma ga cin hanci da rashawa ba. Shaban Sharaɗa Allah ya mai albarka shine ya masa martani a lokacin ya ce kana cin abu dumu dumu kai baka ce ma ka san wani cin hanci da rashawa ba. Alhaji kowane ɗan Kano ya san wane ne Gawuna. Duk ɗan Kano, kai ɗan Kano ba za ka zo yanzu ka ce za ka ci shi da addini ba. Saboda ƴan Kano mutane suka taso a cikin karatun addini. Duk ɗan Kano da gan shi wallahi yana da karatun addini. Duk ɗan Kano za ka same shi wayayye ne. Da haka ba za ka zo ɗan Kano duk a san baka zo ka ce za ka ci su da bodin ba.
Amma me yasa a wannan lokaci ake gani kamar ko hankalinku ya fara tashi la'akari da kuna tsoro ko tunanin gwamnatin ta zille kenan?
Dukkan mu masu karatun addini ne. Wallahi wallahi ba hankalin mutum ɗaya ɗan Kwankwasiya wani tashi. Tunda fa inna ma'al usri yusra. Duk abin da yi tsanani wallahi ƙarshen sa sauƙi ne.
Kuma za ku ji ku gani ku karɓa samina wa ɗana idan Gawuna ne ya zo jihar Kano?
Ba zai ma zo ba alfarmar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Al'ummar jihar Kano kana yadda suke yanka suke sauka suke addu'o'i, Allah Ubangiji ya tabbatar masa da abin da suka zaba. Mu kuma na da yaƙinin Ubangijin da muke kaɗaita shi lillahi wahidul qahharu, Ubangiji ɗaya wanda ba shi da na biyu. Mun tabbatar da cewa yana duba koken al'umma kuma zai duba koken al'ummar jihar Kano kuma zai isar musu. Tun Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ittaqul du'aul mazlum fa innahu la hijaba ila Allah ta'ala. In ko wannan hadisin tabbatacce ne, to muna mai tabbatar maka da cewa addu'ar al'ummar jihar Kano za ta isar musu, kuma insha Allah Allah zai tabbatar da Injiniya Abba Kabiru Yusuf kujerarsa, kuma Abba Kabiru Yusuf zai shekara 8 a kan kujerarsa alfarma Annabi da Alƙur'ani.
Maganar zalunci ɗaya ɓangaren magani suke su ma kun musu wannan la'akari da sun zarge ku da maganar cushen ƙuri'u kuma kotu ta tabbatar wanda ya tabbatar da su a matsayin wanda suka ci zaɓe a jihar Kano. Ba ka ganin addu'a ce sun riga sun riga ku?
To gashi Alhaji gashi babban san yayi magana Olale Franka san ake ce masa ko menene, ya ce gaba ɗaya ƙuri'un ma da ake kirarin an kai su babu stamp gaba ɗaya 1,600 da wani abu. Gaba ɗaya ƙuri'un da ake magana. Alhaji zama suka yi suka tsara abunsu kamar wasan kwaikwayo ne, suka zauna suka rubuta abunsu, suka tsara abunsu, suke ganin su sun ci banza.
Dubu ɗaya da wani abu aka cusa kenan.
Allah da ya duba ikonsa, ya gano muna ya amshi addu'ar mu, yasa suka zo suka ba da original certificate na shari'a wanda ya tabbata cewa Injiniya Abba Kabiru shine ya nasara, kuma wannan nasarar har da tarar miliyan 1 wanda aka yi jam'iyyar APC shine magana.
Menene saƙonka na ƙarshe ga mutane?
Saƙona na ƙarshe ga al'ummar jihar Kano shine ci gaba da addu'a. Wannan la haula wala quwwata nan su ci gaba da ita. Hasbunallahu wa ni'mal wakilin wannan ita ce makamin mu, wallahi suna mugun jin tsoronta. Ku ci gaba da yin ta kuma ku ci gaba da addu'a, insha Allah Allah zai tabbatar muku da nasarar ku alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam.